أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda kuka ga a title ɗin sama, na sa sako zuwa ga ɗaliban Abdul Jabbar. Bisa yanayi da ake ciki da yadda abubuwa suka jujjuya da kuma yadda sababbin abubuwa suke ta fitowa da da'awar Abdul Jabbar da da'awarsa da yake yi da sunan musulunci wanda ba musulunci ba. Zan yi amfani da wannan dama domin kira ja hankalin mabiyansa, ɗalibansa. Ya kamata ɗalibansa su sani cewa babu wani haluki a duniyan nan wanda aka halasta masa yi masa makauniyar biyayya in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Da haka za mu ga Allah ta'ala yana faɗi a cikin Alkur'ani yana cewa wa in tudi'uhu tahtadu. Idan kun yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya, kuka yi mishi biyayya, tahtadu, za ku samu shari'a, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani mahaluki a duniyan nan da Allah ya ce in an bi shi an samu shari'a wanda ba manzon Allah ba. Cikin a diwani na ashirini bi ghairi alwahyi la yatasarrafu afuwan anil jani wa qad yatawaqqafu yalinu bi iznillahi hinan wa ya'nifu. Haka ya faɗa, yace nabiyyu, annabin Allah ne, bi ghairi alwahyi la yatasarrafu, duk abin da ba wahayi aka masa ba, ba za ka ga annaba a ciki ba. Dan haka da kanshi annabi yake faɗi, yace wato ainihin ba abin da nake bi sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya mun wahayi. Yau don me yasa a matsayinka na musulmi ka ce wai wani mutum ƙwaya ɗaya shi ne kaɗai zai jagorance ka a addini? Duk duniya, don malaman duniya ka yadda da ƙaulinsu. Amfani da ba yana kore amfani da hankali ba ne wannan tantance gaskiya. Wato shari'an yana kamar yadda Allah ce shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhun wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu bi. Kaga amfani da shari'a shine gaba, amma ana amfani kuma da hankali bayan shari'a, mutum auna da wato ne hankalinsa, kamar yadda Allah ya tabbatar da wannan bayani cikin wato ainihin suratu wato ainihin Mulk, da Allah ya cewa lokacin da za a jefa 'yan wuta cikin wuta, ce wa qalu law kunna nasma'u aw naqil ma kunna fi ashabi sai. Da a ce mun kasance muna jin abin da ake faɗi, mai amfani da shi, kuma mu hankalta, mai amfani da tunanin da hankalin mu, da mu kasance san wayan wasu ba. Shi za mu ji Allah yana faɗi a can cikin wato suratul Zumar, yana cewa allazina yasmi'una alqawla wa yattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullah. Su ne wa'ida in sun ji an yi zance sai su bi mafi kyawun zancen. To ya zamanto mu riƙa auna abubuwa. Abdul Jabbar Mutum ne wanda daidai da kuskure, alhali kuma kuskuren nasa ma ya yawa. A matsayinka na mabi, yana da kyau ka auna cewa duk duniya ba wanda ake cin gyaransa, ba wanda ake iya cin gyaransa in ba manzon. Shine duk abin da yake gabansa da bayansa daidai ne, gabansa da bayansa daidai ne, tun Allah ya ba da shaidar cewa shi kaɗai ne in aka bi shi za a samu shirya. To saboda haka su ruka auna irin maganganun da wannan mutum yake na renin hankali a baya da wanda kuma yake a yanzu. Shi yasa zan kunna muku wasu sauti yanzu guda biyu kusan inda ya dosa, sannan kuma akwai sako wanda yake na biyu zuwa ga ɗaliban Abdul Jabbar bayan wannan saƙon na ɗaya, amma wannan ina yin sharan fage game da cewa ba kwangila aka bashi ba. Kuma zan gaya muku abin da ya faɗa a baya cewa wanda yake kama da cewa lalle kwangila aka bashi. Bari mu ji.
Wata ƙasa ce ta sani, wasu ne suka sufurce ni, na kuma na yi mubahalan nan a samu a cikinsu wanda zai irinta. Sau nawa na Allah in sa na akai ne da wani in dan yadda ka biyan buƙata, kar ka min yadda nake so ba a duniya ba a lahira. Inda ɗan da isa faɗi wannan kalmar da na faɗa cewa in ba sa ka akai ba, in ba ciniki kai da wata ƙasa ba, in ba neman yadda da wasu kake ba, ni ma Allah ya faɗi abin nan da na faɗa, ku ga yadda Allah zai da shi cikin su wanda isa ya fito ya faɗi yadda na faɗan nan, a samu wanda zai zo ya faɗa.
Wallahi billahi al'azimu la ilaha illa huwa, ko Abdul Jabbar ya sani ko bai sani ba, kwangila ya ɗauka, kuma kwangilar rusa addini ya ɗauka. Duk da magana yana yi ne saboda dan ya kare kansa wajen mabiyansa. Ya ce mubahala, to mu ai ba mubahala muke so a yi ba, ka amsa muƙabalar da aka ce gaskiya. Mubahala kake so a yi? Eh, a'a, ka zo a yi muƙabala, a yi munazara. Wato tahaddin da aka maka aka ce ka fito a zauna, ka fito a zauna, ba batun maganan a zo a yi mubahala ba ne, saboda akwai abubuwan da ka zo ka faɗa wanda muke so a zo a warware shi tsakanin malamanmu da kai. Amma gashi yana faɗi cewa wallahi ba kwangila ansa ba, inda wanda ya isa kuma ya zo ya irin wannan mubahalar ya fito ya faɗa. Mu kuma mun ce wallahi billahi Amma gaskiya bari in sake kanku abin da aka bashi ba zan ba ku.
Wasu ne suka sufurce ni, na kuma na yi mubahalan nan a samu a cikinsu wanda zai irinta. Sau nawa na yi ta, Allah in sa na akai, in kullawa ne da wani, in dan yadda wani ba kai ba nake, kar ka biyan buƙata.
To ai Malam Abdul Jabbar, har yanzu Allah baya biyan bukatanka, ko shakka babu. Abin da kake kira kai ka fahimta ma tukunna da da'awarka a yanzu da wanda ka yi ta baya, wanne fi ci gaba?
Aka bayanci cewa kayo ƙasa da yawa. Saboda maganar da kai ka ce in kwangila aka baka kar Allah ya biya maka bukatanka a nan duniya, kuma Allah da kan Allah ya biya maka bukatanka. To Allah bai biya ba tun a nan duniya ma kana ganin mabiyanka guda suke yi, bare kuma in an je lahira. Da haka wannan ta tabbata ka samu abin da kake nema ka samu. Sannan wannan sautin bayan na sa
Ba duniya ba a lahira. Inda ɗan da ya isa a cikinsu ya faɗi wannan kalmar da na faɗa. Cewa in ba sa aka yi, in ba ciniki da wata ƙasa ba, in ba neman yadda da wasu kake ba.
Neman yadda da wasu kake, Malam Abdul Jabbar, neman yadda da wasu yake saboda yana so ya sami girma, yana so ya rusa addini. In ba haka ba, in ba haka ba, in ba rashin sanin abu a littattafan sunna ne ba a littattafan shi'a ba. Bari ku sake jin abin da ya faɗi.
Magana ne akan abin da ya zo a me? A littattafan sunna ba a littattafan shi'a ba, ni a nan matsala take.
Yana magana ne akan abin da zo a littattafan sunna ba a littattafan shi'a ba, nan ne inda matsalar shi yake. To jama'a ku yi haƙuri, ku biyo mu, ku biyo mu ranar Asabar. Za mu zo mu bayyana muku cewa inda matsalar take na rusa addini cikin littattafan shi'a ne ba cikin littattafan sunna ba. Da haka me yasa baya ɗauko irin wannan hadisan yana masa naƙadi? Kenan ashe akwai wata manufa da yake cewa shi inda matsalar shi take cikin littafan sunna ne ba cikin littafan shi'a ba, ne inda matsalar shi yake. To tambayar da muke ga ɗalibansa da wayanda suke kuzuzuta shi, shin me yasa matsalar shi ne kadai a cikin littafan sunna ba cikin littafan shi'a? Suna so su gaya mana cewa babu ƙarerai, babu cin zarafin annabi, babu tozarci ga ahlul baiti cikin littafan shi'a ne? Idan ba su sani ba za mu nuna musu ka, idan ba su sani ba za mu tabbatar musu akwai wannan. Saboda haka sai ya ce
Da wannan sunan na cire wa kaina shi. A da narki ahlus sunna ba ni ba ahlus sunna.
To a da ne yake ahlus sunna ba shi ba ahlus sunna, wala tafi nono fari, tafi nono fari. A da ne kake ahlus sunna ba kai ba sunna, wallahi tafi nono fari. Dama Abdul Jabbar baka taba zama ahlus sunna ba tun da kake a rayuwanka, baka taba zama, wallahi bai taba zama ahlus sunna ba. Kasur gumin shirgegen dan bid'a ne, baka taba zama ahlus sunna ba. To dama me kai? Dama a sunnan a sunnar ba taba ma shiga suna bare maka ce ka bar sunnan, baka taba shiganta ba. To da duk aqidunka aqidu ne ta gulatu, yan bid'a, mulidai. Bare dan yanzu ka zo ka ce baka sunna, to dama mu sunnan in ka cikin ta alheri ne dan kana cikin ta. Da wani zai riƙa ka mana matsala cikin sunnan, ba gwara ya fita ya ba mu guri ba? Eh, ba gwara ya fita ba mu guri ba? Ai gwara ka fita ka ba mu guri da ka riƙa kana matsala. Da haka wani abin da ka faɗa mu tafi nono fari. Baka taba zama ahlus sunna babu da Jabbar, bai taba zama ba. Idan akwai inda ya taba zama ahlus sunna a gaya min. An ce maka sunna ana yin ta ne da yaye yaye. Eh, ba haka Allah ya ce fa ayyul fariqaini ahqqu bil amni in kuntum sadiqina ko in kuntum ta'lamuna. Allazina amanu, sai Allah ya ce wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtaduna. Allah ya ce tsakanin wa'annan fari wannan ɓangare su waye suka fi cancanta samun wato ainihin aminci? Allah ya ce su ne wanda suka yi imani wa lam yalbisu imanahum bi zulmi, ba su cuɗanya imaninsa da zalunci ba. Sai Allah ya ce ulaika lahumul amnu, wa'annan suke samun aminci. To dan yanzu ka zo kana a matsayinka na gulatu, a matsayinka na mulhidi, ka zo ka cewa ka bar sunna, to dama ai sunna ba ta buƙatan irin ku. Sunna tana buƙatar mutane ne da masu tsakin imani, ba datti irin ku ba, ba khabi irin ku ba. To yanzu kafin zo mu ci gaba, ya ce ba kwangila aka bashi ba, ko kun manta Ga duk wanda yake bin katinsa, in ya tuna shekara ɗaya ko ɗaya wani abu da ya gabata, akwai bayanin da shi Sheikh Abdul Jabbar, shi Malam Abdul Jabbar yi kan cewa shi'ar da ake yadawa a Najeriya ba a iya yada ta, inda za a bi ta nasa da salansa, wallahi shi'a za ta yadda ya kamata. Yanzu wannan magana me yake nuna? Ya manta ya wannan magana ko auna wannan maganan da wancan? Ya manta shin yayi wannan maganan cewa idan da za a auna abin da idan da shi'a yanzu ba ta fiye a Najeriya, sannan da za a bi yadda yake so, wallahi shi'a za ta yadu. Eh, su kira shi, abin da ya faɗa kenan, su kira shi, su kira shi, zai nuna musu yadda za a yi shi'a ta yaɗu a Najeriya. Ya faɗi wannan maganar ko ta ba? Ya faɗa, ya fi irga. Wannan kuma odiyon yana nan, sai dai wallahi mun yi takaicin wato ainihin kubutan wannan odiyon, dan da mun sa sautin kun ji abin da ya faɗa, da mun sa sautin kun ji abin da ya faɗa. Amma sai ka zo kana rena hankali, kai da mutanen da suka zo suna irin wannan abin, an ji ɗebo yara wanda ba su wuce kara 19 ba, 18, su zo suna mutane rashin kunya wai da sunan wai ilimi. Eh, in a shari'a ne da ake wannan ifa a shari'a da makaranta. Da haka wannan abin da kuka je kuka ɗauko da sunan addini, kuke so ku ruga addini, wallahi wallahi wannan rantsuwar musulmi kenan ko, wallahi sai dai ku mutu da bakin ciki, amma sunnan annabi sai ta yi nasara. Wallahi sai dai ku mutu da bakin ciki. Bakin ciki Abdul da kai da mabiyanka shine zai kashe ku. Kuma ku duba a Najeriya ku guda nawa kuke nan, gaba kuke ci ko baya kuke ci? Gaba kuke ci ko baya kuke ci? Ka je ka ɗauko maganganu wanda babu kai ba gindi, ka zo kana yaɗawa da sunan addini, kana faɗin magana ka ce akwai, a je a duba a gaba. Eh, yanzu wancan maganan da ya je ɗauko kan abin da ya shafi fyaɗe, ya ce annabi ya yi fyaɗe, wai da sunan magana na cikin Sahih Bukhari. Allah ya baka? Wallahi Allah ba zai baka Aljabar. Amma babu waɗanda nake tausaya mawa sama da mabiyansa, saboda matsala ce ta same su ta rashin karatu, ba su yadda da wallahi ko kana Ahlus sunna ko da kana Ahlus sunna, ya zamanto cewa baka yadda da wani malami da zaka je ka ɗauki a karatu a wajen shi ba sai mutum ɗaya, to ka tare da matsala, domin a kwana a tashi zaka zama wato ainihin muƙalladi wanda yake taƙalidancin, sannan ka zamanto wanda yake yin tassunci da taƙalidanci akan addini. Duk abin da wani zai faɗa in ba malam mun ka faɗa ba, ba za ka yarda da shi ba. Dan haka bari mu ɗan ƙara jin abin da ya faɗa saboda mu dan bubbuɗe abin yadda ya kamata, a mana afuwa da Allah.
Na fita daga cikin ta, suna musulmi kawai, ba ni da wata firka. Ahlus sunna na fita daga cikin, ba na yi, ba na yi, ba na yi.
Amma baka taba zama Ahlus sunna ba, ba ka yi, ba ka yi, baka taba zama ba, bare bai dame mu. Bai taba zama Ahlus sunna ba, na faɗa wannan magana tunda Abdul yake duniya, bai taba zama Ahlus sunna ba. Shirgegen dan bid'a ne, mulhidi, mulhidi. Eh, yanzu Abdul Jabbar ka karyata Sahih Bukhari da Muslim, yanzu ka gaya mana ina za mu koma mu karbo addini. Shin ko kai ne kake so yanzu sai abin da ka faɗa za mu yi addini da shi?